ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan ɗaki na taro na wannan makaranta mai albarka, a Keffi Premier School ko Academy, I'm sorry, a wannan jiha ta Nasarawa a Nigeria, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai alkhairi, Nasarawa Aid and Relief Foundation Islamic Marriage Support and Counseling Center.
Academy.
Mun haɗu ne kamar yadda Dokta ya gabatar don samar da hanyoyi na warware da yawa daga cikin matsalolin da suke damun mu a zamantakewar mu ta auratayya a cikin gidajenmu a yau, wanda aurarraki suna mutuwa ƙwarai, families, usra, gidaje suna watsewa, ana rabewa, ana samun rashin jituwa, lalacewar tarbiyya tana iya shiga ta dalilin watsewar auratayya da rashin kyakkyawan zamantakewa. Don haka ake gani ya kamata a samar da wani tsari na musamman da za a gane menene waɗannan matsaloli ko wasu daga cikin waɗannan matsaloli, a fito da su fili, a tattauna tare da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan matsalolin da yadda za su warware su, kuma a bayar da shawarwari. A cikin wannan taro, taro ne wanda ke ba na kowa da kowa ba, an ware wasu mutane ne aka gayyato su don su ji waɗannan matsalolin, saboda su ne suke dabdala da waɗannan matsaloli yau da gobe. Zan fara da sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, zan ambato su a gaba-gaba insha Allah ta'ala don mu tattauna a kansu, sannan kuma a bayar da ainihin wato shawara. Da farko daga cikin matsalolin auratayya da muke samu a yau akwai hadmul huququz zawjiyya, wato murƙushe hakki na auratayya. Duk lokacin da ɗaya daga cikin ma'aurata ya tauye hakkin ɗan uwansa, to ba za a zauna lafiya ba. Kuma kowa ya sani cewa ko dai mata ta tauye hakkin miji, ko miji ya tauye hakkin mata. Malamai suna cewa innal alaqata zawjiyya bainar rajuli wal mar'a sunnatun ilahiyya. Ita alaƙa tsakanin, wato alaƙar auratayya tsakanin namiji da mace, wannan wata sunna ce da Allah ne ya sunnanta ta, Allah ne ya kaddara, Allah ne ya sa haka zai faru. Kuma wani abu ne Allah ya sanya shi tsakanin jinsin guda biyu, wanda wannan kuma shine auratayyar shine yake sa a samu iyali da zuriya. Dan dukkanmu a duniya gaba ɗaya ai an same mu ne ta dalilin harkar auratayya. Yasa shari'a bata bar wannan alaƙa ta zamantakewa ba, face sai da ta bayani akan matsaloli da ka iya faruwa da kuma hanyoyin warware su. Kuma larurar da ta haɗa mu, larura da ta haɗe mu mu zauna tsakanin miji da mata, to ita kuma ta wajabta mu yi haƙuri da junanmu yayin da za mu samu ainihin wato matsaloli da ka iya gindayawa a tsakaninmu. Dole ne kowane ɗaya daga cikin ma'aurata ya gane wannan aya da Allah yake faɗa a cikin Suratul Baqara, aya ta ɗaya daga cikin ayoyin Suratul Baqara: walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf Walirrijali alaihinna daraja, aya ta 228. Allah ya faɗa dukkan ɓangarori suna da haƙƙoƙi akan juna. Miji yana da haƙƙi akan mata, mata ma tana da haƙƙi akan miji. Don haka malamai suke ta rubutu akan alhuququz zawjiyya, hukunce-hukunce na auratayya, hakkin miji daban, hakkin mata daban, da kuma alhuququl mushtaraka, hakkokin da kowa yana iya yi wa wani kuma suna tarayya a ciki. Da haka duk lokacin da aka samu wani ya tauye hakkin wani, bai ba da hakkin da Allah ya ɗora masa ba, to za a samu matsala. To ya za mu yi mu warware wannan matsalar? Shine mu yadda cewa idan mata ne, mu yadda cewa akwai haƙoƙi a kanmu na yin auren nan da zaman aure. Duk wata mace ya kamata ta sani in ta shiga gidan miji, to akwai fa hakki na auratayya a kanta na mijinta. Haka shi ma miji idan ya auro mace, ya gane akwai wasu huquq wajiba, hakkoki na dole da ya kamata ya sauke su. Idan bai sauke ba, to wannan zai sa a samu fada, zai sa a samu jayayya, zai sa a samu rashin jituwa a tsakani, wanda za mu kawo misalansu insha Allah a cikin wannan tattaunawa. Kenan alƙalai da malamai da limamai, ya kamata ku gane daga cikin matsalolin da ake samu na zamantakewa akwai tauye hakkin juna. Da haka abin da za ku mai da hankali a kai, a fara duba tarihin zamantakewarsu. Shin dukkan nauyi da wajibi da Allah ya ɗora masa shi mijin yana yi? Haka ita ma wajibin da Allah ya ɗora mata a gidanta tana yi? Lokacin da ɗaya baya yi wa ɗaya, dole ɗaya ya yi ƙorafi. Lokacin da ya yi ƙorafi kuma, ba mamaki shaiɗan ya zama shine malamin a tsakaninsu, sai ku ga gida ya watse, har ma ta kai ga za a iya rabuwa da juna. Abu na biyu, akwai abin da Turawa suke cewa family violence, shine al'unful usari ko awil a'ili. A hakikanin gaskiya akwai cutarwa ƙwarai a yau a zamantakewarmu na aure da ke faruwa tsakanin miji da mata, ko mata da miji, ko kuma iyali. A nan idan mun ce al'unf, ana nufin istikdamul quwwatil madiyya ko awil quwwal ma'nawiyya li ilhaqi adan, li ilhaqi al-adha bi akhar istikhdaman ghayr mashru'. Mutum yayi amfani da ƙarfi, mutum yayi amfani da fawa, mutum yayi amfani da kuɗi, mutum yayi amfani da matsayi, ko kuma yayi amfani da shi ne miji ya cutar da abokin zamansa, cutarwa wacce take shari'a ta yi fada kuma ta yi hani akan aikata haka nan. Shi al'unf ɗin, violence ɗin, ana iya samun sa ko dai miji ya yi wa matarsa, ko mata ta yi wa miji, ko kuma uba ya yi wa ɗansa, ko ɗa ya yi wa uba, ko kuma iyaye su yi wa ‘ya'yansu, ko ‘ya'ya su yi wa iyaye. Duka wannan a zamantakewar mu duk muna samu yana faruwa. To ku duk lokacin da wato wani zai iya cutar da wani, ya zalunce shi, to ba za a zauna lafiya ba, kuma an samu haihuwar matsala kenan. Haka babban malami a Sheikh Abdullah ibn Ahmad Al-Allaf ya yi rubutu akan wannan topic, musamman wannan family violence din ko al'unf al'usari ko awil a'i. Ya ta kawo misalai wanda suke rugurguje gidajen musulmi ba tare da sun farga ba. A ga miji ya zama azzalimi malam, yana cutarwa, ba wanda ya sai masa magana. Ka ga matar aure tana zalunta mai gidan saboda shi mai rauni ne, ko saboda alfarma aka masa ya aure ta, ko saboda talaucinsa, ko saboda rashin lafiya, ko saboda rashin iko, ko kuma saboda rauni irin nasa na ɗan adam. Akwai mai gidan da baya iya buɗe baki ya yi magana, sai dai a yi ta cutar da shi. Akwai kuma matar da ita ma ba ta iya buɗe baki ta yi magana, sai ka ga mai gidan yana cutarwa. Wallahi idan da za mu yi ta buga misalai dangane da cutarwa da mazaje yau suke yi wa iyalansu a gida, wallahi wannan ba za ka iya bacci ba. Hanyoyin cutarwan da yawa wanda za mu kawo su yanzu insha Allahu a matsayin misali wanda malamai suka kawo a cikin littattafai. Daga cikin wata matsala da suke damun al'umma yau, wanda da yawa da alƙalai da malamai da ainihin wato limamai sun kau da kai, ba su mai da hankali a kan shi ba, kuma akwai cutarwa a ɓangarorin guda biyu, ba a fiye magana a kansa ba, Kuma balma za ka ga wasu ma suna ɗaukan wannan abun kamar wani burgewa ne kawai, shine amfani da magunguna na zamani wajen biya wa juna buƙata. A fili yau a kasuwanninmu mutum zai zo da tsohuwar Peugeot ko tsohuwar Toyota ko tsohuwar Carina, yana tallan magani na maza, yana batsa, yana faɗin maganganu, ƙazantattun maganganu marasa daɗi, cewa ga wannan namiji ya saya, ai in ya je kan matarsa ai sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Maganganun ba su da daɗi, wanda malamai sun sha yin magana wani lokacin, musamman ga hukumomi na Hizba da suke da alaƙa da irin waɗannan abubuwa, a ja kunnen irin waɗannan masu tallan magunguna suna koya mutane batsa, kuma suna sayar da magunguna ba an auna su ba ne a ilimi na bature na zamani. Tallan magani na maza shi nake magana a kan sa. Mutum ya je ya auro yarinya innocent, mai ƙaramin shekaru, ƙaramar yarinya, kawai ran da zai tare sai ya je ya sayo wannan magani, ya zo ya kwana akan yarinya na yana mata azaba, ya mata jina-jina. Wallahi faɗa ne ba sa yi, jini jina-jina. Mutum zai zo yana azabtar da yarinya tana kuka, ana cewa ai shi namiji ne wannan mai ƙarfi ne. Wannan ba addini ba ne, wannan ba shari'a ba ne, wannan ba mutunci ba ne, wannan ba kima ba ce. Mutum ya je ya sha magani ya fita daga hayyacinsa da Allah ya yi shi. Kowane mutum da irin ɗabi'ar da Allah ya masa, kuma komi akwai abin da yake ɗauka, akwai abin da baya iya ɗauka. Wai kawai mu yau malam Bahaushe da ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa mutum, kawai ya miƙa masa ita, ya je ya tabda abin da zai yi da ita. Wanda wajibi ne malamai su yi magana akan wannan, alƙalai su rinka hukunta masu irin waɗannan ɗabi'u. Zalunci ne. Yaya mutum, likitoci suna cewa hatta magani da mutum yake sha wai na irin energy ɗin nan da zai samu ƙarfin da zai zo ya ta aiki, mutum ba zai ta aiki tun daga ƙarfe 7 ba har 7 ɗin dare ba zai tsaya ba, ya cutar da gangan jikinsa. Wa inna li nafsika alayka haqqa, gangan jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. To ballantana ka je ka sha wannan magani, ka je ka azabtar da yarinya baiwa Allah. A ga mace tana tsoron mijinta, ya mata daga-daga, ya batta da amfani da ruwan zafi da shan magunguna. Wai kuma a ce wai wannan addini ne shari'a, kuma gobe ya zo ya daɗa saduwa da ita akan wannan ciwo da wannan rauni, tana ihu tana kuka, yana danne mata baki. Na rantse muku da Allah dole mu yaƙi wannan tunanin. Ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne. Kowa ya tsaya inda Allah ya halicce shi. Suna nan magungunan kala-kala. Akwai wanda ake sai da shi a kasuwa, a bakin titi, mutum ba ƙauye mara ilimi kawai ya je haɗa 'ya'yan itatuwa, ya je ya baka, ya fidda kai daga hayyacinka, ka je kana azabtar da 'yar mutane. Baiwa aka baka ko dabba ce kai mata wannan, ya kamata a hukunta ka, ballantana mutum. To wannan ba daidai ba ne, cutarwa ne kuma zalunci. Kuma ba wata mace mai hankali da za ta yarda tun tana jin daɗin abin nan har ya zama azaba. Kwana fa tun daga farkon dare har ƙarshe, wani ko asubahi baya zuwa, yana alaka da mace. Wa ya gaya muku wannan? Wa ya ce ai wannan haka? Da wani dalili, da wace shari'a, da wace doka? Wa ya ce ai wannan abin? Da haka wannan yana daga cikin cutarwa da mazaje ke wa mata. Idan ka dawo ɗaya ɓangaren, su ma matan malam, a yau akwai magunguna da suke sha, ana cewa maganin mata. Shi kuma za ta je ta sha maganin, ta fita daga hayyacinta, sha'awarta da Allah ya yi ta, sai a sa mata sha'awa ƙoba, ba ta taɓa gamsuwa da namiji. Da haka sai ta sa namiji sai ya kwana yana alaƙa da ita. Wannan hauka ne, wannan rashin hankali ne, amfani da waɗannan akakir, waɗannan magunguna waɗanda suke sun saba wa fidira ta ɗan adam da hankalin ɗan adam. Da yawa mata yau suna kukan cewa mazajensu ba sa iya gamsar da su a shimfiɗa, to amma ba a bincika ba, magani suke sha. Mace za ta shigo gida tana cewa ko za a sayar muku da magani, wai a ƙara mata sha'awa. Da haka miji idan ya zo, in yayi iya buƙatarsa a kanta, za ta fashe mai da kuka, ta ce ita bata yadda ba, ita an zalunce ta. Haka za ta sa dole yayi ta fama, yayi ta yi, yayi ta yi, a fidda shi daga ainihin hayyacinsa. Ina so in rufe muku da maganar Ibn Qayyim, Allah masa rahama, a cikin littafinsa dai magana akai wato a dangane da illolin da jima'i yake iya samarwa mutum a rayuwarsa idan jima'i yayi yawa. Rawdatul Muhibbin ya ce daga cikin illar da Access jima'i yake jawo wa ɗan adam, yana rage wato masa life expectancy ɗinsa, tsawon rayuwarka, daɗewarka, kaman kana daɗa rage wa kanka yiwuwar ka daɗe ne a raye, kana jawo wa kanka wani haɗari na musamman. Ya ce jima'i da ɗan adam yake yawan yi wanda ya wuce fitira, wanda ya wuce sha'awa ta ɗan adam, to yakan sa ka gajiyar da dukkan wato na'urorin jikinka, sai su fita suna aiki over. Wannan zai sa ciwo ya kama ka. Duk wata gaba ta jikinka, sassanin jikinka wato suna gajiya ne, ana yin amfani da su ba yadda shari'a ta ce amfani da su ba. Ya ce kuma yana jawo makanta. Mutum daga ƙarshen rayuwarsa mai yawan jima'i wanda ya wuce hankali, ba hana jima'i yake ba, amma wanda yake yi ba akan ka'ida ba, ko namiji ko mace, saboda kawai tsabar biya wa kai sha'awa, ba ma na sha'awa ba ne, na rashin hankali ne wannan. Daga ƙarshe kan cinye idon mutum, sai ga mutum ya wayi gari baya gani. A je a ta gwada shi a asibiti, a ga babu dalilin rashin ganin, ashe wannan jima'in ne da yake ta yi ya wuce hankali. Shine da ƙarshe mutum sai ga ya ƙare rayuwarsa a makance. Da sauran illoli da malamai suka yi ta bayani. Don haka mutane a nan ɓangaren su tsaya inda Allah ya tsaye da su, kada su wuce gona da iri wajen amfani da waɗannan magunguna, ko na bature ko na abin nan sauransu. Akwai wanda ake zuwa allura ake musu a gabansu. Idan aka yi mai allura a gabansa, to gaban zai miƙe, ba zai sauka ba gaban nan sai ya yi wasu awanni. Da haka zai je ta amfani da wannan abin har zuwa lokacin da gaban sai sauka. Hada islam, yanzu wannan musulunci ne? Wannan ba musulunci ba ne. Da haka da mazanku da matanku ya kamata ku kiyaye, musamman alƙalai waɗanda ake kawo musu kuka da malamai da ake kawo musu kuka akan wannan. Lallai a rinka bincikawa, kar wani namiji ya bari matarsa tana shigo masa da magunguna na banza, magungunan mata, da wanda ake tsafi, da wanda ake shafawa, da wanda ake yi ma sai an fidda kai daga hayyacinka. Kawai namiji ya zo bai da aiki, an ce maka rayuwar aure jima'i ce kawai? Ai ba jima'i ba ne kawai rayuwar aure. Da haka ya kamata mutane su kula da wannan. Sannan akwai abin da ya shafi duka da zagi. Duk wannan unf ne, violence ne. Duka da ya wuce hankali, ya wuce wanda shari'a ta ce ai, da zagi, a zage ta, a zagi ubanta, a zagi uwar da ta haife ta, a mangare ta, sannan kuma a zo a neme ta da daddare. Maza Allah ya ce yanzu ɗayan ku baya jin kunya ya ɗauki hannunsa ya bugi matarsa, sannan kuma ya zo ya kira ta a shimfiɗa? Haka annabi ya faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Ya ce waɗanda suke yadribuna azwajahum, ya ce laysa ulaika bi khiyarikum, wanda suke bugun matansu, suke dukan matansu, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Tarihi ya tabbatar, Nana Aisha take cewa manzo Allah bai taba dukan wata mace ta hannunsa ba, bai taba yi ba, bai taba yi ba. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan kabira. Mata waɗanda suke kangarewa mazajensu, mace mai kangara, mai fandara, Allah ya ce a mata wazi. Idan bata je ba, a yi mata, a ƙaurace mata a shimfiɗa. Manzo Allah ya koya mana irin wa'azin da za a yi. Shari'a ta koya mana wani wa'azi ake wa mata, ba wa'azi da zagi ba, ba wa'azi da aibanta halitta ba, ba wa'azi da cin mutunci ba, ba wa'azi da alfaharin sai na wulaƙanta ki ko na tozarta ki ba, ba irin wannan ba. Wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Matarka ta shiga ciki. Sannan ya ce a ƙaurace, ya ce wala tahjur illa fil bayt. In za ka ƙaurace wa mace, kada ka ƙaurace mata sai a gidanta. Ba wai ka tafi gidanka na unguwar gabar ka bar ta unguwar yamma ba, a'a, a shimfiɗa ɗaya ne za ka ƙaurace mata. Ta kalli gabar, ka kalli yamma, ko ka kalli ƙasa, ta kalli sama. Ta yi ma magana ka ce a'a. Wannan yana da ciwo, hanyoyi ne na ladabtar da mata a yau. Shari'a kuma ta tabbatar da ayyuka. Manzo Allah ya ce wadribuhunna, Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. To da ya zo fassara dukan sai ce darban ghayra mubarrahin, duka ba mai rauni ba, duka ba na karya kashi ba, duka ba na fasa jiki ba. A yau muna da tarihi kuma mun sani cases da aka kawo mana Miji ya daki matarsa ya fasa mata jiki. Wallahi yanzu a wayata yanzu nan na ga dama zan iya buɗe muku. Ina da case da aka kawo mini nake sulhuntawa. Miji ne ya daki matarsa, ya fasa kanta, ya fasa goshinta a nan, jini ya zuba, ya yi mata targaɗe. Abin mamaki kuma iyayenta suka ɗauke suka maida ita, suka ce ki je ki haƙuri, aure sai da haƙuri. Abinda iyaye suke yi kenan yau. Duka har da zuban jini fa, jini sai da ya ta tsiyaya a nan, a nan, a nan kanta. Akwai case ɗin da aka kawo mini, wani babban malami yake gaya mini a Kano, ya ce ya san namijin da ya ɗauki ƙafar matarsa sai da ya karya. Gora ya ɗauka, itace gora, ya daki ƙafarta sai da ya karya ƙafar nan. Kuma ya ce in ta faɗa a gidansu shi ya dake ta, za ta ga abin da zai mata. Ka san yarinyar nan bata iya faɗa ba, sai da bincike ya bincike. Akwai namijin da ya danna matarsa tana da tsohon ciki, ya ɗauki gwiwarsa ya ɗora a kan cikinta, yana naushinta, yana dukanta. Wallahi idan muka yi ta kawo muku irin waɗannan cases da suke faruwa na ta'addanci da maza suke yi wa matansu a cikin gidaje, hankalin ku zai ɗauka ba. Ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne, ba musulunci ba ne. Bai kamata ku rinka dukan 'ya'yan mutane ba. Allah da ya ce a buga ɗin ya faɗa darban ne gairu mubarrahi. Malamai suka ce kamar ƙarshen rigarka ka buga, ko ku tsintsiya ka dake ta, ko ka buge ta da wani abin da ba zai masa rauni ya fasa mata jiki ba. Wai me ake nufi da wannan dukan? Wai ka nuna mata kayi fushi. Yanzu idan za ka yi wa ɗanka horo, kana ɗaukan itacen da zai karya ƙafarsa? Yaro ƙarami ɗan firamare in za ka dake shi, za ka dake shi da itacen da zai iya karya gadon bayansa? To irin wannan ne fa. Yanzu uba idan zai daki ƙaramin yaro ba tsintsiya yake ɗauka ba? To ita ma mace haka ake mata irin wannan mu'amala. Da haka ya kamata mu kula, wannan ainihin wato kuskure ne, ba kuma ainihin wato daidai ba ne ba. A sannan kuma akwai masu at-ta'zib bil ju'a, duk yana cikin violence din, azabtarwa, barin mace da yunwa. Malam, za ki gani, ba ni kika yi wa ba, za ki gani. Wallahi malam zai iya barin gidan ba abinci. Malam, yau an wayi gari mutum zai fita gida a ce masa ba abinci, sai ce ki san yadda za ki ba abinci a gida, ki san yadda za ki. Idan ta je ta fita ta yi zina fa, ba kuɗin kayan miya, ki dalla ni kar ki dame ni, kin ga halin da nake ciki, don Allah kar ki dame ni. A to yanzu yaya za ta yi ta samo abin da za ta sarrafa abincin da za ta ciyar da yayanka? Wani ya aure da yarsa ga wani mutum, yarinya ta dawo a gida ciwo ciwo da rashin lafiya, ta rame, kashi ya fito a kirjinta, kashi. Da aka je aka gwada ta, likita ya ce fa lafiyar ta kalau. Ya ce abin da muka tabbatar shine yunwa ne yake damunta. Da aka riƙa yarinyar da aka tambaye ta me ya faru, sai ta ce wallahi idan ya sayo taliya, ledan taliya, sai ya zo ya ce a zazzage ta sai an irga. Ledan taliya fa a zazzage sai an irga, sai ya ware wannan kaza na kaza, wannan kaza na kaza. Wannan ba duk a cikin gidajenmu ake wannan abu. Akwai masu barin iyalinsu da yunwa. Ku sani shari'a ne ta ce ku ciyar da su da safe, da rana, da daddare, ku musu sutura, ku ba su wurin zama, wajibin ku ne. Shi yasa wanda bai da halin aure kar ya je, wanda bai da hanyar nema kar ya je ya yi aure sai ya sami abin da zai riƙe iyalinsa. Akwai waɗanda suke har kisa, ana iya kisan juna, mace ta kashe mijinta ko miji ya kashe matarsa, duk yana iya faruwa. Akwai cases ana tuhumar mazaje sun kashe matansu da yawa saboda wata manufa daga cikin manufofi, ko dai ya kashe ta da barinta da ciwo har sai ta mutu, kuma a nemi ƙanwarsa a bashi ba. Malam Bahaushe kenan. Ga azabar da ya mata, ga ɗabi'ar da aka yi, an ga halinsa bai da kyau. Daga baya sai wasu su ce ai wanda a bashi ƙanwarta ta zo ta riƙe masa yaya. Abinda muke kenan. Haka wannan duka da zagi da cin mutunci, ka ba wa mace ɗa ɗiya, ka ba wa namiji ɗiya, ya je izage ta, izage ka, ya ci mutunci, ya dake ta, sannan daga baya ka koro ƴarka ka je ka ce ki yi haƙuri, ki koma ki je ki zauna a haka, amma fa ba tare da an kira mijin an ja masa kunne ba. Yanzu tsoron kiran miji ake yi a yi masa faɗa ya cutar da yarinya saboda kar a ce zai yi saki.
Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne a cutar da 'ya'yanku su dawo gida ku kore su. Wai akwai uban da shi ba a dawo masa gida, ai ba a yaji a gidansa. Uwar za ta ce, ke in kika bari Alhaji ya zo ya same ki, ni wallahi ba za ki jawo min bala'i ba, ki tashi ki koma ki tafi, kowa mai zai miki ko kashe shi zai yi, ki je ki ya kashe ki. Wai wannan abin mutane a wannan zamani na ilimi da wayewa suke gaya wa 'ya'yansu, yarinya ta zo da kukan ana zaluntar ta, amma ba za a bi kadunta ba. Wannan yake sa wani lokacin mace ta zama makami ta kashe wani, ko shi mijin ya zama makami ya kashe ta, ko saboda tana da dukiya. Akwai wanda suke kashe matansu saboda sun ga suna da dukiya. Akwai wanda suke kashe matansu saboda mugunta da keta. Akwai wanda rai ta bata masa ya yi mata dukan da sai da ta mutu. Kawai bincike ba a yi, da an ce mace ta mutu sai a kai ta kabari abun ne kawai. Ba mamaki mai gidan ne ya kashe ta. Malam, abun ba kyau. Malam, akwai wanda kwado yake sawa ya kule matarsa in zai tafiya. Kwado ya kule gidansa wai dan kar ta fita da kwado. Ya fa bar garin. In an yi magana ya bar mata ci da sha. In aka yi gobara fa, in wata masifa ta faru, wallahi ina muku rantsuwa, akwai mazajen da yau haka suke wa iyalinsu, su dammara kwado su rufe ƙofofi su musu basu. Wannan addini ne? Babu inda shari'a ta ce ku yi wa matan ku wannan. Da haka ya kamata a kiyaye. Haka su ma mata masu kashe mazajen saboda wata buƙata ko saboda zafin kishi. Ya yi aure ba ta so ya aure, ta sa makami ta kashe shi, ko ta zuba guba ta kashe shi. Duk wannan yana cikin ta'addanci da ake yi a tsakanin ma'aurata. Da kora, wannan kora kan ma ya zama abun ruwan dare kawai. Mutum yana zuwa da matarsa ta bata mai da sai ce tafi gidan ubanki, tafi gidan ubanki, haka zai faɗa. Uban ne fa da fa kafin ya aure ta sai da ya je karamar murya a gaban uban aka bashi, kawai sai ce ya kore ta. Ko malam, abin da ake malam, sai mutum ya koro maka yarka, baka isa ma ya kira ka ya maka bayanin laifin da ta yi ba, kawai dai kaga yarka ta dawo gida. Wallahi tallahi, a tambaye, a kira ka amma gaya maka, ya zo gidan ma ya biyo ta ya faɗi me ta yi, ba zai yi ba. Tafi gidan ubanki, tafi, ko kuma tafi sai na neme ki. Kurin da je ta zauna wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata kaza, bai kira uban ba. Wai sai ce ai ba su kira ni ba. A'a, in ba su kira ka ba, kai ba za ka kira su ba? Kai ka kore ta, ai kai ya kamata ka je kai bayanin na koro ta ne saboda kaza, ku yi mata tarbiyya, ku yi mata ladabi. Sannan lokacin da ka kore mata ka kace ta tafi gidan ubanta, to da cinta da shanta da nauyinta da yake kanka ɗin nan na shari'a, to ya za ka biya shi a wajen Allah? Duk lokacin da ka kora matarka gidansu, kar ka ɗauka fa shari'a ta ɗauke maka nauyin ci da sha da larurarta, da kuma ka ɗora wa ubanta nauyi, wataƙila sai an yi awo suke ci. Ka kora ta gidan ubanta, wataƙila gidan haya suke zaune, babu inda za ta kwana. Wallahi malam, akwai wanda idan yar ta zo gidan, fita yake tafi makota ko yana kwana a masallaci, saboda yarsa mai aure ta zo, ba zai iya kwana a gidansa ba. Akwai families ɗin da talaucin da suke fama ya kai ga haka, amma a haka sai mutum ya koro maka iya, ka ba shi mata kuma ya koro maka iya, kuma baka isa ya maka bayanin me yasa ya kore ta ba. Irin wannan ɗabi'u da ake a gidajen Hausa Fulani ya kamata mu gyara. Idan mutum ya kori yar wani, to ya kamata ya je ya bayanin me ta yi, ya hada baki da baban ya ce ina so ne a ladabtar da ita, ga kuɗin abincinta dubu kaza, ga kuɗin larurarta. Amma babu wannan. Kwanan da aka kamun wani kes, ya bar matar ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata kaza, wata kaza, bai zo yi magana ba. Da ta shekara kawai sai iyayenta suka ce ta yi aure. Kawai ta fita zawarci, kawai ta je ta ɗaura aurenta ta tare. Sai a lokacin wai ya dawo, sai aka ce, ah, daman matarka ce, dan me za a ɗaura mun aure da matata? Suka ce ai ba mu san matarka ba ne, mu da muka ka koro ta har ta shekara, ai muna tsammanin ka sake ta ne, tunda da ba sakin ta kai ba ya kamata ka zo kai mana bayani. Malam, mashakil kasira da yawa a cikin zamantakewa. Yanzu wannan ta sa dole sai an koma wajen alkali, an je an yi bi kadu, an bi yaya aka yi, me ya faru. Ba daidai ba ne irin wannan abin da ake. Da haka wanda zai kori matarsa, ka ce masa ki tafi gidanku, ko ka kai ta da kanka, ko ka bari ta nemi izini da kanta ta tafi. In ya so sai ka je ka gaya iyayenta, ko kuma ka tura a yi musu bayani. Surikinka yana da kyau ka kimanta shi, ka mutunta shi, ka darajta shi, Kada mutum ya ɗauki ya ya baka kame da shi abokin gabanka. Yanzu da yawa da kuna zaman lafiya da wani, da ka ɗauki ƴarka ka bashi, ya zama abokin gabanka. Laifinka kawai ka bashi ya. Duka wannan matsaloli ne da suke faruwa. Muna fatan Allah ya bamu ikon kiyayewa. Sannan akwai waɗanda suke kuma a hana auratayya. Yarinya ta girma tana so ta yi aure, ta yi bayani tana son aure, sai a hana ta, saboda ana jiran mai kuɗi sai ya zo, ana jiran mai mulki sai ya zo, ana jiran mai sarauta sai ya zo, ana jiran mai babban shago a kasuwa sai ya zo. Kuma yarinya ta zo da wanda yake nema, wani wanda yake neman ta. Wani cewa yau yarsa, "Lalle baki da mutunci, yanzu wannan matsiyacin zaki kawo mana gidan nan?" Wani uba ne yake gaya wa yarsa, "Wannan matsiyacin zaki kawo mana nan gidan?" Yanzu daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Ko kuma mutum, mace ta kai munzalin da za ta yi aure, ta kai ta yi aure, ya hana ta ta yi aure saboda wai sai ta gama kaza, ko sai ta yi masta, ko sai ta yi digiri, ko sai ta yi kaza, ko sai ta yi kaza, waye da sauransu, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba. Na'am, akwai matan da lalle kana iya barin su su karatu, ba ta da fitina, ba ta da damuwa, kuma jikinta bai bayyana ba. Amma ka zo yarinya tana buƙatar aure, ga miji ta faɗa ta samu, kuma ya yarda zai mata ta karatun nan nata, ka ce a'a, ba za ta yi ba, ka koran mata duk samari. Wata yarinya ta bugo min waya tana cewa yau shekarar ta 50 ba ta yi aure ba, budurwa ce. Me ya faru? Ta ce an yi ta koran su ne, sun zo an kore su, sun zo an kore su. Da haka shi ma wannan ɗabi'ar, ku rinka sara kuna duban bakin gatari, a kula sosai. Mafi alheri ga mace shine ta kasance a gidan mijinta, ta yi aure kuma ta zauna lafiya da mai gidanta. Amma akwai matan da ba a bari su yi aure ba da wuri. Misalin kana ga hankalinta bai gama nuna ba, misali gangan jikinta bai kai ta iya ɗaukan namiji ba, misali a'a, akwai wasu larurori na rayuwa, ko akwai wasu bukatunka da baka da hali, dole sai ya kai wannan lokaci. Ko kuma waɗanda kuke zuwa neman aure, ku uzura wa iyaye ku ce sai an ba ku yarinya an muku aure a lokaci kaza, ba daidai ba ne. Auren wannan zamani da uba ne yake maka komai, ai bai kamata ka matsanta masa ba, ka bar shi at his own convenience, ya faɗi lokacin da ya dace. Auren da yarinya budurwa wasa ne yanzu? Yanzu a tunaninku nawa ne mafi ƙarancin kuɗin da uba zai iya kashewa wajen auren da yarsa budurwa? Ka ce miliyan 1. Yanzu mutumin da Allah ya jarabe shi da yara 'yan mata biyar, shida, bakwai a gabansa, duk sun zo da manemi, dan Allah zai iya auren da su? Ina zai samu wannan kuɗin? Yana da gwamnati za ta taimake shi? Yana da makota za su taimaka masa? Sata zai yi? Bashi zai je ci? Ina zai samu kuɗin? Da haka idan aka samu ku aure ana ɗagawa, ku rinka lura da yanayin rayuwa. Nawa ake sai da gado? Nawa ake sai da katifa yau? Nawa ake sai da kujeru yau? Nawa ake sai da kayan kicin? Nawa ake sai da kaza? Duk uban ne zai maka. Kai kawai sadaki za ka zo, sadakin ma kana rowa. In ka zo ba da shi kana rowa, ana ziga ka, wani kawunka yana cewa kakka ba su kuɗi da yawa, kakka ba su kuɗi da yawa, ka ba su kuɗi kaɗan. Amma kuma an kawo maka gadon miliyan kaza, an kawo maka kayan kaza, an kawo maka kayan kaza. Har tsummo kara yanzu da ake wa matan ma, ɗan kayan da za a yi musu a ɗan sa musu wanda za su gani su ɗan yi kwalliya da ado, shi ma yanzu mazan wasu sun daina yi. Ka ce ba za ka mata sutura ba, ba za ka mata kaza ba, ba za ka mata kaza ba, amma kuma ta zo maka da gado ka karɓa, ta zo ma da katifa ka karɓa, ta zo da kayan kicin ka karɓa, ta zo da kujeru ka karɓa. Shi kuma da wace aya da wani hadisi? Amma rigar da za ka mata ta saka kana bakin ciki, sadakin da za ka bata kana bakin ciki, ba daidai ba ne. Ya kamata mu rinka yin adalci a cikin al'amuranmu da zamantakewa. Abu na uku, akwai alkhiyanar zaujiya, ha'inci da yake faruwa tsakanin ma'aurata na juna. Abin da nake nufi da alkhiyanar zaujiya anan shine akan samu mata su fita suna da aure kuma suna yin zina a waje. Kaga mata aure tana da bestie, tana da habibinta, tana fa da aure, tana da bestie, tana da habibi, tana da boyfriend, tana da miji. Akwai matar da da aurenta wai idan ranta ya ɓaci, mai gidanta ya ɓata mata rai, sai ta buga wa saurayinta a waje ya gaya mata kalmomi na jin daɗi sannan ta yi shiru. Akwai wanda wallahi abinci ba ta ci a gidanta sai wannan ya kira ta ya ce, "Kin ci abinci? Kin ci abinci da Allah, ina mijinki?" Ku ji tsoron Allah.
Ku daina ha'inci mata, ku daina cin amanar aure. Ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi. Da kuma neman maza, tana yawo, tana da miji kuma tana da maza a waje. Ni ɗin nan wata yarinya wata rana, ina ji a Kaduna ne, muna wani program ana kiran waya. Wata yarinya karama ta kira ni, akar makalla na gajiya. Me hukuncin da Allah matar da take da miji guda biyu? Na ce miji guda biyu kuma? Ta ce ita guda biyu take da su, amma fa ba uku ba ne. Me ya faru? Ta ce akwai mijinta da aka ɗaura musu aure, akwai kuma mijinta aure. Ta ce kuma duk suna kashe mata kuɗi, suna mata hidima. Da kanta a gidan rediyo ta faɗa. Bata damu ba. Miskini mijin wallahi bai sani ba. Da haka wannan harka na neman maza yau ya zama ruwan dare, ya zama rampant. Dole sai mutum ya yi da gaske. A yi ta kawo maka 'ya'yan da ba naka ba kana yayewa. Matarka da zai ta yiwo ciki, ɗan ya girma a gidanka ka ga ba naka ba ne. Wataƙila ma ba za ka gane ba, kuma ya zo ya ci gadonka. Ba mamaki ɗan abokinka ne, ba mamaki ɗan ƙaninka ne, har dangi ana zina da su yau. To wannan matsala ce da ya kamata malamai da alƙalai ku sa ido, ku lura, ku mai da hankali. Sannan kuma su kansu mazan, wannan kan haddith wala haraj. Neman mata da maza suke yi matsala ne daga cikin matsalolin zamantakewar auratayya yau, wanda dole a addressing wannan issue a magance. Neman mata, maza da yawa suna neman mata, sun ƙi su wadatu da matansu na sunna. Wani a fili yake video call da matan banza, wani a wayarsa ya je ya yi ɓarna da matan banza, an yi masa bidiyo. Wai lalacewar malam Bahaushe ta kai ga yakan zuwa ya je ya yi ɓarna ya sa a masa bidiyo kuma a turo masa a wayarsa. Matarsa ta zo tana dubawa ta gani, ko ɗansa ya ɗauki wayarsa zai sa masa kati ya gan shi. Wannan wani irin dabbanci ne wannan? Wannan wani irin rashin hankali ne wannan? Wannan wani irin tunani ne wannan? Har an wayi gari matarka ta sunna ta san kana da 'yan matan da kake kwana da su a waje. Wannan matsala ne. To ya kamata alƙalai da malamai ku bincika, wai me yasa maza suke yawan neman mata a waje? Kun ga wannan wayar? Wallahi idan za ku rinka bincika wayoyin mazaje na aure na mutane, za a ji kunya da yawa. Wata ta zo ta same ni ta ce, "Malam, ka yi haƙuri." Ta ce, "Ina mamakin a ce mijina wane wai yana zuwa ya yi wa'azi. Tausayin wanda suke zama a masallaci suke jinsa nake." Ta ce wannan duk inda ka samu ɗan iska ka samu wannan to ya isa. Wannan matarsa ce take faɗa. Ta ce wata rana ku buɗe wayarsa ku ga abin kunya. Baya ba mu hakkinmu. Sannan kuma fasikin mutum ne. Nawa aka samu masu addini suna da wannan ɗabi'a? Ballantana wanda yake ba mai addini ba kam. Wannan masifa ce wanda ta zama ruwan dare, alkhiyana azzawjiyya. Mata suna neman maza, maza ma suna neman mata. Kowa yana yin iya nasa daidai gwargwadonsa. Da haka ayi ƙoƙari a magance wannan matsala. Mata ku haƙura da mazajen ku na sunna, kuma maza ku haƙura da matayen ku na sunna. Idan matarka tana da matsala, ja kunnenta, ja hankalinta, faɗakar da ita, nuna mata abin da ya kamata ta yi daidai don ta gyara. Abu na huɗu, akwai matsala ta mushkilatu ta'addud wa zulm alwaqi fihi min ba'd al-azwaj. At-ta'addud, duk wanda ya ƙara aure yau to yana ɗayan biyu: ko dai yayi adalci matarsa ta yi mai azaba. Kana adalci matarka tana gana ma azaba, kana ta haƙuri da ita. Wai yau mata sun ajiye sun rubuta wai baka isa ka ƙara aure ba. A wace ayar, a wani hadisin, waye gaya miki? Ba ki da haƙƙi, ba ki da yanci, ba ki da wannan ikon ki hana mutum ya ƙara aure, matuƙar yana so kuma matuƙar ya cika dukkan sharuɗa. Wannan ƙara auren yana kashe aure yau. Ƙarin aure yana kawo mutuwar aure, amma saboda son zuciyar su ma'auratan. Matarka ta zo ta ce maka ƙarara, "Wallahi in ka ƙara aure, wallahi sai dai in bar gidan nan." Kuna hira kana cin indomi za ta gaya maka, kuma wallahi in ka ƙara za ta bar gidan. Akwai kes ɗin da aka kawo mini, shi kuma tambaya ne aka yi mini. Wai wata mata ne wata ran suna hira da mai gidanta, Ta ce yanzu baban Ummi fa wata ran sai ka ce za ka ƙara aure ko? Ya ce a'a ba, ai aure nufin Allah ne, in Allah ya yi shikenan, ko bai ba ni ba yanda zan yi, Allah ne kaddara. Ka zauna ita ce hujjar namiji in yana so zai ƙara aure. In kin ji miji yana cewa yin Allah ne, to ki tabbatar zai ƙara. Allah ku sai yayi zai ƙara din. Ta ce ku duk da ka ƙara mini aure zan mutu. Me yasa? Saboda tsabar son ka da ƙaunarka da nake, kuma ba na son na yi sharing miji da wata. Wallahi malam, abin da ya faru kenan. Yaya aka yi, aka yi, mutumin da ya je ƙaro aure, neman auren bai faɗa ba, ɗaurin auren bai faɗa ba, sai da aka tare. Kaga ai dole ya rabon kwana, dole kwana 2 a gan shi a can, kwana 2 a gan shi a nan. Daman magana ya haɗa su a gida ɗaya bai isa ba, ya isa ya ware mata gida ya komai, zai tare ya koma, abu ya gagara. Ya zo zauna yake ta mata wa'azi, ya ta jan ayoyinsa da hadisansa da sharhi da bayanai, ya ta kawo ayoyin imani da kaddara khairihi wa sharrihi, ya ta bayani, ya ta kawo tarihin Annabi da matansa gaba ɗaya, yana shimfiɗa. A ƙarshe ya gama wa'azinsa sai yake cewa to wance, Allah dai ya kaddara abin da ake gudu. Ta ce me ya faru? Ya ce mata kin samu abokiyar zama. Ta ce kamar ya, yar aiki ka nemo mun komi? Ya ce aure ne. Ta ce aure kai? Ya ce wallahi an ɗaura mun aure ɗazu da safe. Da ta yi ajiyar zuciya tana gindin kujera, sai ga wata aka ɗauka ta mutu pat. Ta yanzu wannan mijin ne ya kashe ta ko ita ta kashe kanta? Eh, mijin ne ya kashe ta ko ita ta kashe kanta? To kaga wannan, na faɗi wannan kisan ne saboda mata mu ji tsoron Allah, mu daina ɗora wa kanmu abin da faɗan da ya fi ƙarfin ka kame da shi wasa kawai. Haka Bahaushe yake cewa, faɗan da ya fi ƙarfin kame da shi wasa. Wannan zazzafan kishi da kuke da shi, fitinannen kishi, bala'aƙen kishi, wanda kuke jin cewa ku ba za a ƙara muku abokin zama ba, ba daidai kuke ba, kuskure ne. Kawai ki yadda ki rungumi kaddara. In Allah ya sa, ki roƙi Allah, Allah ya baki miji mai adalci. Allah sa mijinki ya iya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya ɗauki nauyin ku a daidai. To wannan matsalar ta'addud din akwai matsaloli. Me yasa mata suke kin a ƙara musu kishiya? Wai Bahaushe ya ce wai idan ɓera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Me yasa ɓera ya yi sata? Me yasa to daddawa ta yi wari? Idan daddawa ba ta so a sace ta, to ta daina wari. To me yasa wasu mata ba sa so a ƙara musu aure? Ba kwa iya yi musu adalci, kuna cutar da su, raunin ku yana bayyana akan matan ku. Akwai wanda fa wallahi al'azim, wallahi saboda rauninsa ya kai ga in ya shiga ɗaya ɗakin matarsa bai isa ya fita ba sai ta ba shi dama ya fita. Lokacin fitansa ya yi ba zai fita ba, haka kawai za ta iya ƙirƙiro masa tsiya. Akwai wanda baya iya mata faɗa, ta yi laifi ba zai mata faɗa ba, da ya sa mata sola, wacce kuma ya bata da wutar NEPA. Abubuwan da maza suke yi na rashin kyautawa baya irguwa. Wacce tana da 'ya'ya bakwai, wannan kuma amarya ce. Ya zo ba da kuɗin cefane na wata, mai amarya ya ba ta ₦50,000 a wata, ita ma ɗin uwar gida ya ba ta 50,000. Ko kun san cewa yau da yawa daga cikin maza hatta a wajen kuɗin cefane ba sa considering mace mai 'ya'ya? Sai a baki irin yadda za a bawa 'yar uwarki mai 'ya'ya biyu, ke kina da 'ya'ya tara. Yaya za su ku musu kishiya? Zalunci ba zai irgu ba. Akwai masu yin aure don huce haushi. Kin min abun ɓace rai, sai na yi aure. To ya za ta so ka yi aure? Ta san azaba za ka yi mata. Akwai wanda ya ce ba ni kika yi wa ba, wallahi sai na ƙara aure kuma sai na wulaƙanta ki. Haka ya gaya mata. Ba dole ta yaƙe ka idan ka ce za ka ƙara aure ba, tunda ka gaya mata manufar ƙara auren naka. Akwai wanda yake aure saboda abokanansa sun zuga shi. A wurin abokanai ne banza kawai, kowa ya aure, gafara da Allah, ka tsaya ka kasa aure. Wannan haushin zai ishe shi ya je ƙara aure, alhali fa baya iya biyan kuɗin hayansa a shekara, school fees ɗin 'ya'yansa baya iya biya, a sallah baya iya yanka musu ragon layya. Idan macen ta haihu sai ya yi bara da roƙo yake samun rago na suna, amma abokinsa ya zuga shi zai je ƙara aure.
Akwai wanda suna cikin wahala, suna cikin matsi, suna cikin talauci, kawai wai an masa ƙarin albashi, an yi wani arrears, wani kuɗi da ba a biya su ba a ma'aikata, kawai yana zuwa sai ce shi fa aure zai ƙara. Ta ce mu gama shan wahala shekara 10 da kai, yanzu an samu alheri za ka gayyato min wuta da zo ta cinye wannan kuɗin, kuma baka biya mana bukatunmu ba, baka min adalci ba, sai faɗa. Akwai wanda ko gidan haya baya iya biya haya, talauci, masifa, abinci ba iya ci, matar ta ta aikata tana aikin wahala. Wata rana kawai wani abokinsa ya gan shi a titi, shi kuma Allah ya rufa mai asiri, yana kiransa ya ɗauke shi a mota, irin wannan ɗinsa, classmate ɗinsa ne, ya rubuta masa cek na miliyan 5. Mutumin da baya iya riƙe 5,000 a wata, an rubuta mai cek ɗin miliyan 5. Malam yana zuwa ya ce wa matarsa, "Alhamdulillah, Allah ya kawo arziki." Ta ce, "Masha Allah, mun gode Allah." Ya ce, "A ai yanzu wannan za mu yi jari insha Allah, kuma zan nemi ɗan ƙaramin gida ko na miliyan 2 ne mu koma." Ta ce, "Wallahi abu ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma zan yi kaza, zan yi kaza." Sai ta ce, "Sauran kuɗin fa?" Sai ce, "Zan ƙara aure." Cek ɗin yana hannunsa, da ta fuske cek ɗin sai ta yaga cek ɗin, sai ta sa a baki ta tauna cek ɗin. Ta ce, "Gwanda mu mutu da talaucin da muke da ni da kai gabaki ɗaya." Kuma abokin nasa ya tafi, bai da waya ma da zai iya karɓar lambar wayarsa saboda talauci. Ta cinye miliyan 5 ta yayyaga. Me ya jawo masa? Rashin hankalinsa. Me ya rashin hankali? Me yasa za ka gaya mata? To irin waɗannan abubuwa suna faruwa, matan ku suna suffering, ba kwa iya yi. Wani ko bai da lafiya fa, wallahi bai da lafiya malam, bai da lafiya, baya iya gamsar da iyalinsa a shimfiɗa, ciwo ne da shi. Akwai matar da ta ce wallahi mai gidanta da daddaren ya zo sai ya shiga ban ɗaki ya sha ƙwaya, ya dawo ya daɗa ɗaukar na wancan likitan da ya bashi ya sha, ya je ya ɗauki magani na gargajiya ya daɗa tultulawa, ya yi ta iya ƙoƙari. Ta ce baya iya.
Subhanallah.
Ya mutu complete. Amma abun mamaki a haka wai sai je gayyato aure. Ta ce, "To ni da nake haƙuri da kai a haka, ka je ka gayyato aure, ya za ka yi da amarya? Ni kuma ya za ka yi da ni?" Da haka idan mata suna bala'i wani lokacin kana ƙara musu kishiya, ya kamata ku bincike su me sababi. Wani bai da lafiya, bai da iko, baya iya gamsar da iyalinsa a gida, ko abinci ko kuma sutura ko zamantakewa. Duka wannan alƙalai da malamai ya kamata ku rinka tunani, ku daina yin hukunci ba tare da kun bincika ba, a rinka ba su ainihin wato shawara. Allah ya ce a ƙara aure, Allah ya ba da dama a ƙara aure, wannan babu laifi a kai. Allah ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Allah ya ba da dama namiji ya iya ƙarawa har mace guda huɗu, wannan ba laifi ba ne. Mushkila ta biyar daga cikin matsalolin auratayya akwai wato khatarul murabbiyat wal khadam, nannies da ma'aikata, waɗanda suke ɗaukan nannies a gida ko wanda suke ɗaukan mata suna musu hidima a gida, suna ɗauke da haɗarurruka da yawa. Malam, akan samu nanny ta zama fitinanniya, yarinya budurwa ka ɗauko ta tana aiki tana zina da 'ya'yanka samari, sai ka kula. Yarinya budurwa a gidanka tana ɗaukar sirrin matarka tana kaiwa wani wuri. Kai, an samu wani yana neman nanny ɗinsa yana lalata da ita, mace ta kama mijinta yana lalata da 'yar aikinta, wata ma bazawara ce. Wannan janibin kenan, rashin aminci da kuma ɗora 'ya'yan akan tarbiyya ba ta islamiyya ba, musamman waɗanda suke ɗauko waɗanda ba musulmi ba. Mutum ya ɗauko wanda ba musulmi ba yana masa hidima. Mace ta tafi aiki, ta tafi makaranta, ta tafi firamare, ta tafi ofis, ka bar wanda ba musulmi ba da 'ya'yanka ƙanana. Ta koya musu addu'o'i na kiristanci, ta koya musu abubuwa na waƙe-waƙe, ta koya musu rawa da kaɗe-kaɗe. Kai, yau binciken da muka yi ya nuna 'ya'ya sun fi shakuwa da nannies da waɗanda suke kula da su sama da iyayensu da suka haife su. Na farko dai ba ta ba shi nono ko ba ta ba ta nono. Bulumboti za ta sa ta tatsi maman, yaron yana bacci, ta tafi ofis, sai a riƙa bawa yaron nono da feeder. Kullum yana hannun yar aiki ko tana hannun yar aiki. Da haka yaran sun fi sabawa da masu kula da su a gida sama da uwar. Idan tana kuka, "Ke, zo ki ɗauke ta da Allah, ni ta dame da kuka." Wai yau an wayi gari uwa ba ta iya rarrashin yarta, sai dai yar aiki ce za ta rarrashe ta. To idan ta zo da wata aƙida ko da wata manufa, za ta yi muku illa. Wannan abubuwa ne masu tarin yawa.
Abun ba daɗi. Wata rana wani mutum ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa za su raka mai musu aiki, za ta yi tafiya airport, za ta tafi garinsu. Da aka je, ita take riƙe da yarinyar gidan. An zo an yi checking, ta yi boarding, za ta shiga wurin screening. Wallahi yarinyar nan ta ƙi ta yadda ta sake ta ta barta. Ana ganin kamar wasa ne fa. Ta makale mata, uwarta ta yi rarrashi, "Ni ce fa, wance ce, zo ki karɓe ni," kaza kaza kaza. Ta yi ta yi, yarinyar nan kawai sai ta juya uwarta baya. Ita waye uwarta? Wannan nanny ita ce uwarta. In taƙaice muku zance, wallahi tallahi sai da jami'an tsaro suka ce, "Anya wannan yarinyar ba ta sata bace ba kuwa? Ba sato ta aka yi ba?" Aka ce, "To yaya ke uwarta?" Ihu ta yi ta yi a airport. Saura kaɗan ta yi losing flight ɗinta, ta yi missing flight ɗinta. Me ya faru? Saboda uwar kullum tana wajen aiki, kuma idan ta dawo aiki Asabar da Ladi sai ta ce, "A ɗauke ta, ni hutawa zan yi, a ɗauke ta, ni huta." In dare yayi babanta ya zo, shikenan. Wannan wani abu ne mai zaman kansa wanda ya kamata a kula. Lalle matar da za ta je ta yi aiki ko za ta ɗauko yar aiki, lalle a kula da hakkin 'ya'ya, a lura da su, don saboda matsalar za ta iya faruwa. Abu na shida, zinal maharim. Matsala ce daga cikin matsalar auratayya. Menene zinal maharim? Allah ya sauwaƙe. Yau a cikin families ana samun ɗa ƙani ya nemi ƙanwa ko ƙanwa ta nemi yaya. Kai, muni ya kai ga an samu yaro saurayi yana zina da matar ubansa. Uba ya je ya auro yarinya budurwa, ya bar 'ya'yansa balagaggu suna shiga suna hira, "Mommy, mommy, mommy, mommy." Kawai suka kama soyayya. Daman ba ta da tarbiyya. Daga waya kawai sai ta yi mai WhatsApp, sai ta tura mai abin dariya, sai ya turo mata, sai ya tura mata wani abu, sai ta tura masa. Idan ta zo za ta fita unguwa, sai ta ce ya ɗauko mota ya kai ta. Shi kuma uba bai damu ba, "Kai je ka kai wance ofis, je kai wance aiki." Aka wayi gari yaron nan ya je yana lalata da ainihin me, da ainihin matar ubansa. Dan Allah ka duba wannan rashin mutunci. An samu ɗaya ya nemi ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Raping, yaro ya raping ƙanwarsa. Wannan kuna mantawa da shi, ku tara 'ya'ya balagaggu a cikin gidajen ku, ba kwa sa ido. Ita balaga masifa ne, sau da yawa abubuwa suna faruwa. Dole ku mai da hankali, ku sa ido a cikin gidajenku. Dole sai kun rinka raba tsakaninsu, tunda zamani ya zo ana samun fitina. To wallahi tallahi sai kun kiyaye. Ina son shaida muku, Allah shine guda ɗaya. Wallahi akwai case ɗin da aka kawo mini, uba ne aka samu yana neman ƴarsa budurwa, har ma ya mata ciki. Ni na yi magana da yarinyar, ta ce a taimaka mata. Ya yi fada da uwarta, ya kore ta, ya ce ta dawo da gadonta ɗakinta. Kamar wasa za a yi auren ta, ya ƙara mata wata 6 a auren, ya yi ta lalata da ita, ya mata ciki, kuma da kansa ya kai ta kemis, ya ba ta kuɗi, ya je ya samu wani mai mara manufa ya zubar da cikin, ya mata allura ta hana ɗaukan ciki, ya ci gaba da saduwa da ita. Wai ina za mu sa kanmu? Wannan wace irin al'umma ce wannan? Wani irin dabbanci ne? Wani irin gajeren tunani ne wannan? Yau har ta kai ga akan 'ya'yanmu ba mu da aminci. Wannan magana ƙazantacciyar magana mara daɗin ji. To ya za mu magance wannan matsalar? Tsoron Allah. Dole ne ma'aurata ku ji tsoron Allah. Dole ku kiyaye magana wai ka bar kuma matarka da ƙaninka yana kai ta a mota, a'a ya saba da ita, a'a matarka da ɗan kawunka, a'a suna zama, a'a ka yi tafiya za ka je kwas wata 3, wani ƙaninka ya zo yana kwana yana taya su kwana. Duk an daina wannan. An samu mata da mace, mace da 'ya'yanta 'yan mata, ƙaninta ya zo yana neman ƙan 'ya'yanta, kawunsu kenan. Kawu yana zina da 'ya'yan ƙanwarsa, 'ya'yan yarsa. Ba aminci, al'amura sun lalace. Ya za mu magance wannan? Sa ido da bibiya da bin shari'a. Da muna bin shari'a da mun huta, amma tun da ba ma wannan, dole mu samu tashi hankali da ainihin wato damuwa. Me magance wannan? Idan yarinya ta girma ta kai munzalin aure, ku aure da ita. Sannan a daina bari suna keɓanta ana halwa kawai. Ku hana yin halwa da ajnabi da wanda ba ajnabin ba ma, saboda haɗari ya kai ga haka. Sannan kafafen yada labarai, Na kallo da ji suna taimakawa matuƙa wajen kawo waɗannan abubuwa suna faruwa. Kayan maye da shaye-shaye, wanda jiya an yi bayanin su, wannan suna faruwa tsakanin ma'aurata. Miji ya sha ya bugu, ya dawo gida matarsa ta gan shi yana cikin maye, ita ma matar ta je ta sha. Matan aure yau suna shan ƙwaya, matan aure, mazan aure suna sha, mata ma suna sha. Da haka in 'ya'ya sun sha, a musu faɗa. Abu na takwas, tadakhul ba'd al-aba'i wal aqriba fi shu'un az-zawjiyya tadakhulan salbiyyan. Wasu iyaye, babanka ko mamanka, sai ya rinka shiga cikin sha'anin aurenka, ko kuma ƙaninka ko yayanka sai ya zo gidanka ya kane ne. Wannan yana taimakawa wajen kawo rashin jituwa, musamman iyaye waɗanda suke kishi da matan 'ya'yansu. Kaga uwa tana kishi da matar ɗanta. Uwa, wani irin abu ne? Eh, ai ka je ka kare a kanta, ita kan kana mata abin arziki, mu ko ka bar mu cikin talauci. Yanzu duba a tamfa kaza take sawa, ni ko yanzu gashi ina cikin wahala. Hajiya, wannan wani abu ne daban. Ɗanki bai samu tarbiyya ba, ya kula da matarsa sama da yadda ya kula da uwarsa. Ko a ce da shi kar ka yadda kai mata kaza, ko kuma uwa ta ce sai ka ƙara aure dole, haka kurin kana zaman lafiya. Ko kuma idan matar kuna zaune ba ai komai ba, sai uwarka ta ce ai tsafe ka akai, ai sammance ka akai, ai kaza kaza. Wai yau abin da ake cewa, da an ga kana zaman lafiya da matarka, sai a ce ai ta maka magani ne, ta maka sammu ne, sai a ta nemo maka magani. Haka kawai wanda bai kai ya ka ba ya zo ya shiga sha'anin gidanka, ƙaninka ya zo ya shiga sha'anin gidanka yana cin mutuncin matarka, wai ta yi wa ƙanwarsa wai laifi. Sannan kowa ya rinka sa baki a cikin sha'anin sulhun aure. Wannan ba daidai ba ne, yana da matsala. Na'am, iyaye za su shiga cikin sha'anin aure, amma tadakhul ijabi, ba tadakhul salbi ba. A duba ɓangaren da yake da amfani, za su iya taimakawa su ba da shawara, amma bin diddigi da sha'ani na harkar auratayyar ɗansu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wanda ya kamata iyaye su ƙoƙari su gyara. Sannan kuma ana samun taurin kan ita kanta matar, tamarrud al-mar'a wa isyan az-zawj wal khuruj biduni idnihi. Taurin kan mace, ta rinka saba wa miji, ta rinka fita a gida ba tare da izinin miji ba. Yau an wayi gari wasu daga cikin mata ko tambayar miji za a fita ba a yi, an daina. Kawai sai dai ka gabata nan, da ka dawo ka gabata nan, kawai sai dai ka kira waya, "Kina ina?" "Sai dai na dawo zan gaya maka." Wani ya dawo ya ga matarsa ba ta nan, ya ce, "Kina ina?" Ya ce, "Kai dai bari sai na dawo." Ta ce, "Sai dai na dawo." Tana da mota, yana da mota. Wani ya fita, kawai sai ga sun yi kiliya, ya ga ana ta mai double sigina, ana masa wuta, ana flashing ɗinsa fa fa. Sai duba, sai ga ashe matarsa ne, tana gudu yana gudu. Wallahi malam bai san inda za ta je ba. Ya buga waya, ta ce, "Sai dai na dawo, zan je wani wuri ne." Bai san inda za ta je ba saboda ta samu yanci. Da haka yau mata da yawa suna fita a gida ba tare da izinin mijinsu ba. A wannan zamani da ake da ƙarancin aminci, ya kamata mace ta fita daga gida ba tare da izinin mijinta ba? Wallahi ba daidai ba ne, akwai hadari, ba ƙaramin hadari ba. Wa qarna fi buyutikunna ba a aiki da ita sai kaɗan. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya ce muku mata ku zauna ku tabbata a cikin gidajenku, ku daina tabarruj tabarrujal jahiliyyatil ula. Malamai sun fassara me ake nufi da tabarruj tabarrujal jahiliyyatil ula, fassara da yawa. Daga ciki akwai fita da izinin ba da izinin miji ba, fita da caɓa kwalliya da ado. Kuma ku lura da yawa yau matanmu, in kun ga mace tana kwalliya ta yi minti 30 a gaban miro, to za ta tafi gidan yini, gidan biki. Kai mijinta baka isa ta maka wannan kwalliyar ba. Ta fi yin kwalliya in za ta fita. Me yasa? Saboda za ta nuna waje, amma mijinta na aure ba za ta nuna masa ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Fidda ado da kwalliya da sabawa Allah haram ne. Hadisin Muslim ya tabbata: sinfani min ahli nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka'adnabil baqri yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ila. Manzo Allah ce la yadkhuluna al-jannata wa la yajidna rihaha. Su waye waɗannan matan? Mata ne masu fidda tsiraici, mata ne masu fidda gashi, mata ne masu buɗe kirjinsu, mata ne masu kaza, suna sa matsatsen kaya suna fita. Wannan tabarruj ne, Allah ba zai ƙyale ku ba. Kuma annabi ya ce ‘yan wuta ne, ba za su shiga aljanna ba. Tsakaninsu da aljanna wutar, tsakanin jin ƙanshin aljanna shekara 500. Tsananin kishi Yana taimakawa wajen kawo rashin zamantakewar aure. Kishi yakan sa mace ta kashe miji. Kishi yakan sa mace ta ƙaurace wa mijinta. Wani ya ce matarsa ta ƙaurace mata shekaru, ta ƙaurace masa saboda bala'in kishi. Sannan akwai matsaloli na shaye-shaye ɗin da na yi bayani a baya, su ma suna taimakawa. Wani lokacin kishin da matar take yi shine yakan je ya sha ƙwaya, ya je yana bin matan banza. Kaga me ya jawo? Ba wai kishin nata zaka duba ba, a'a, ƙwayar da ya je yake sha har yake zinace zinace sa take kishi dan kada ya jefa ta cikin bala'i. Kuma wannan kishin halattaccen kishi ne da za ta hana mijinta ya je ya ainihin wato yaɗa wannan aiki mummuna. Daga ƙarshe, abin da zan tsaya akan wannan shine abubuwa kamar haka. Wato yaya za mu yi mu kare kanmu wato wajen magance waɗannan almashakilin zaujiyya, matsaloli na auratayya ɗin nan, ya za mu magance su? Na farko, ku ji tsoron Allah ya kuma aurata. Abu na biyu, albu'd an dhunubi wal ma'asi, a nisanci sabon Allah da aikata zunubi gaba ɗaya. Suka ce inna lil ma'asi asaran wa khima, sabon Allah yana da mummunan wato tasiri a rayuwar ɗan adam. Sannan kuma kyakkyawan zaɓi na mata, duk wanda zai zaɓi mata, zai aure, ya zaɓi matar ƙwarai da zai samu kwanciyar hankali da ita, ba za su samu saɓani ba. Sannan ke ma ki zaɓi miji na ƙwarai ba tare da an samu matsala ba. Sannan lallai mace ta daina shigar da wani gidan mijinta wanda mijin bai yarda da shi ba, Annabi ya hana. Sannan kuma abu na shida, a kula da kawwama da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Lalle mazaje su ne tsayayyu, su ne suke da ƙarfi, su ne suke da shugabanci da mulki a gidajensu akan matansu. Imam Ibn Kathir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza awajat. Shine shugabanta, shine jagoranta, shine mai ladabtar da ita idan ta kauce. Sannan a daina yaɗa sirri na auratayya, sannan a daina rowa a cikin zamantakewa da kin ciyar da iyali, sannan a daina musu mugunta da rashin tausayi da jin kai, alghilza war ru'una wa adamu talattuf ma al ahli. Wannan shi ma zai taimaka wajen kawo rashin zaman lafiya. Allah ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Sannan ku daina talammusu zallat, neman kuskuren mace kullum. Sannan abu na ƙarshe, ku zama kuna da musamaha, kuna da haƙuri da kau da kai. Jama'a, duk waɗannan rikice-rikice na aure gaba ɗaya, idan akwai afuwa wa juna, to duk zancen nan ma da bai taso ba. Da miji zai yi wa matarsa afuwa, da mata za ta yi wa mijinta afuwa. In za ka yi wa matarka afuwa, to za ku zauna lafiya da ita. In ita ma za ta yi maka afuwa, za ku zauna lafiya da ita. Rashin afuwan nan shi yake kashe aure, rashin musamahan nan shi yake kawo balahira da bala'i a cikin gidan da ji na aure. Don haka ya koyan uwana, taron malamai, taron alƙalai, taron limamai, taron duka waɗanda suke stakeholders ne da mata waɗanda suke kula da sha'ani na aure, waɗannan kaɗan ne daga cikin matsaloli, sun fi dubu na zamantakewar auratayya a ƙasar mu ta Hausa da sauran wurare, wanda ya kamata mu san su kuma mu san yadda za mu iya magance su. Kujerar ba tawa bace ni kaɗai, akwai babban malamin Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullah wa ra'a a sha gefe na, yana ta kwafa, yana ta tattara al'amuransa. Insha Allah ta'ala zan ba wa malam dama dan shi ma ya zo ya sukwane wurin, ya tattoshe mana inda muka buɗe da kuma inda muka bari, ya kakkawo mana. Allah ya saka muku da alkhairi da kuka saurare mu, kuma Allah ya ba ku lada, ya mai da ku gidajen ku lafiya. Muna addu'a ga wannan center da ta yi wannan ƙoƙari wajen ainihin wato gayyato waɗannan kawuka masu daraja da masarauta wajen sauraron wannan matsala, kuma Allah sa a samu warware wannan matsaloli a wannan gari namu na Keffi, a wannan jiha tamu ta Nasarawa gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalamu alaikum.
شكر الله سعيكم.
أعز الله فضيلة شيخنا.
لا فض فوكم، لا فض فوكم.
معليش والله. جزاكم الله خير.
شفيتم وكفيتم.
جزاكم الله خير.
الله يكرم البركة.
آمين يا شيخنا.
الله يكرم البركة.
آمين يا شيخنا، جزاكم الله خير.
بارك الله فيك.
Wannan faɗakarwa da ya mana, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ilimi da lafiya da su iyaye da kuma malamai. A gurguje, kamar yadda muka gani, bayan Prof kuma akwai wanda zai gabatar da ta biyu, shine Sheikh Muhammad bin Uthman Al-Kafawi Al-Kanawi.
حياك الله.
Shi ma abin da zai tattauna a kai shi ne zamantakewar aure da kuma ɗorewarsa. Hanyoyi ya kamata a bi wajen ɗorewar zamantakewar aure, wanda zan miƙa abin magana kai tsaye zuwa ga malam.
Ya ƙara su.
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagora.
الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان الزهروان على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, yawanci na fi son tsayawa lokacin magana. Ina fata ban kada protocol ba ko? Jazakallah khair. Hayyakum Allah. Asta'iru minkum shabab. Mai girma wakilin mai martaba Sarkin Kafin Magaji Danya Musa, Allah ƙara sarki lafiya. Dukkanin alƙalai da iyayenmu malamai, yayyina daga sanar ina kallon su a nan, iyayenmu mata waɗanda kullum ina faɗa, mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyau. Kuskure ne ka ce mata in ba mu ba gida, wannan gaskiya ne, amma kuskuren in yawa gida ya ɓaci. Ta yaya za a gida ya ɓaci in kuna da yawa? In kun yawa gida ya kyau. Ni haka nake faɗa game da mata. Don na gaisuwa gare ku. Yau 19 ne wannan safiya ga watan 1 Muharram, shekara 1448 bayan hijira, kuma cikin baka ranar 4 ne yau ga watan 7, Yuli ko Julai, 2026. To da yake wannan seminar alƙalai aka tara da malamai, barin fara tunda ko alƙalai ai masu ba da hukunci ne. Ma'ana kukan ce ga hukunci, amma kafin hukunci kuna da muftun. Shi yasa a Hausa akan ce muhutin alƙali, muhuti, ai muftil qadi ne. Alqadi za ka yanke hukunci, ga mai ba da fatawa. La'ala iliminka bai kai ba, in kai kuskure ce ga shi kaza kaza kaza. To da ka bar in jefo muku matsaloli kafin na je na yi magana kan abin da ke magana kai. Ga abubuwa guda huɗu. Wata ran ana hira da ni a birnin Accra a gidan rediyo. Kamar phoning in ne, sai wata mace ta yi bugo waya. Ta ce mijina ya bar garinmu Accra ya je neman abin hasafi a duniya. Ila ina je America ko ina haka dai ta ce. Ta ce, malam, yau rabona da shi kuma ina da ƙuruciya, bai dawo ba, ban san inda yake ba. Sheɗan kuma ya kawo min farmaki, sha'awa ta kora ni waje, garin biya wa kaina buƙata na je na faɗa ma alfasha. Sai ta fashe da kuka lokacin tana waya. Mecece mafita? To kaddara alƙadi irin haka ya zo gare ka, ya za ka yi dealing da wannan matsalar? Na jefo muku a matsayin wato instance number one. Ya za ka yi? Me hukuncinka? Na biyu, shekaru kamar 3 a ofis ina a gida can, sai mata da miji suka runtumo suka rugo suka zo gare ni. Malam, ya sake ni kuma ya yi musu. Ya aka yi kika san ya sake ki? To ai cewa yi in kin samu wani mijinki aure ni na gaji. Ba kalli maganarta, in kin sami wani miji ki yi aure, har ya raka da mai, ni na gaji. Ya ce to ani ban sake ta ba. Na ce to ikon Allah. Domin ni ai ban ce na sake ki ba, shi kaji dalilin shi. Ya ce kai ba ma guje ne bawan Allah. Abin da fa ce in kin samu wani miji, gashi kuma yana nan a matsayin miji, ki yi aure ni na gaji. Kuma ya ce shi bai sake ta ba. Dalili ai bai ce na, wai bai faɗa ba.
Na ce, to yanzu idan kuna tankiya sai ka riƙe mata riga, ta ce ni ka sake ni, sai ka ce to na sake ki, sai ce a na riga na sake ba ita ba. Ya ce to kaga baka da hankali ke, domin kai cewa ka yi ban ce na sake ki ba, yanzu ko ɗin ka ce na sake ki. Ashe ana la'akari da al'ada al'urfiya. Ina nufin in kai alƙali ne haka ta zo gare ka, me ya kama dan makasudin seminar ɗin shine ku tashi da abin da za ku riƙe ƙari kan abin da dama kuna da shi. Ba wani abu sabo muke gaya muku ba, ƙara ma juna sani ne. Biyu kenan a gurguje. Matsala ta uku, shi wannan a'udhu billah uwa sai mara. Shi yasa da na fara magana jiya kan aure, kada wani ya ce a ai wancan karatun ba na yau ba ne, ba na jiya na yau ne. Wai gaya maka? Ai aure idan ka taɓe shi gaba ɗaya, muna magana kan tarbiyya ne holistically. Da haka sai na ɗan taɓa wani ɓangare, ɓangaren almurabbi, sauran na bar shi. So ba za ka ce karatun jiya ne na yau ne ba na jiya ba. La la, aure ai shakundum ne gaba ɗaya. In ya ɓaci komai ya ɓaci. Zuwa ta ta same ni haka dai a gida, ta ce akar makalla, wallahi ɗan uwana ne, a'udhu billah, ba daɗin ji, ya ɗauki hannu ya wanke uwarmu da mari. Ke? Ta ce wallahi. Kuma abin da zai baka mamaki, saboda ya ƙara aure ne don ya faranta ma amaryar shi, ya bakanta ma uwar shi. Sai ta bani tafasil, ta ce da ya aure sai kai ta gari kaza, ba na son na faɗi garin, amma a arewa nan tamu ne. To abin da ya fi wannan muni, uwar sai ta dafe kai, ni kamara wani ni wallahi sai ta mutu. Ta gamu da heart attack, azmatun qalbiyya, ta'affarat. Ta ce wallahi malam, cikin mu ɗaya. Yana ina? Ta faɗi sunan garin. Ya bar inda ya bar Kano ya tafi garin. Kwana 2 kuma gidan ba ma nashi ba ne, na amaryar ne. Ta ce za ka gani fa, kwana 2 amaryar abu ya rikice tsaka, ta koro shi, ta yi masa fata-fata. Ta ce fita ka bar gidana. Na ce ɗaya gani out of thousands. Na ce to abin da za ki kira min shi. Kuma ta kira shi ya zo. Na kalle shi kamar in sa taɓarya in buge shi saboda haushin abin da ya yi. To ai ba ni da iko ne haka. Na ce amma kai kai ma uwarka haka? Na ce wallahi ka kaɗe ka taɓe sai buzunka, yanzu kai ka kashe ta fa. Ni haka na ce, kai ka kashe ta because ta tasirantu da abin da ya mata. Wai abin da nake cewa, kai a matsayinka na alƙali, in ka gama da ire-iren waɗannan suna nan rututu, sun fi sau shurin masaki yawa, yaya za ka yi? Na nawa kenan? Na biyu kenan ko? Na uku, na huɗu, labari ya ishe ni, yaƙi aka je a wani gari, mata da yawa an kashe su. Wata mace ta bar gida ta je inda aka yi yaƙin, ba don ta je yi ba ne, ziyara ta je, abin ya rutsa da ita, kuma tana da miji. Matan nan bata dawo ba, an sami wato kusan wata 2 bata dawo ba. Me za a ɗauka? Me za a ɗauka? Ta mutu. Ashe bata mutu ba. Iyayenta suka ce wa mijin, wane ka yi zaman kirki da ‘yarmu, da haka ga ƙanwarta mun baka, bisa la'akari da cewa me ta mutu. Ikon Allah, an ɗaura auren da kamar sati sai matar ta dawo. To yanzu matsalar alƙalai kuke, wane wace ce matar yanzu wanda ta dawo? To ga alƙalai ku tambaye su, kuma za tambaye ku, shin za ta koma gidan mijinta ne, ko kuma matar, ko kuma a ƙanwar ce matar, ko ya ce matar? Tirka-tirka, ina mafita? Wasu suka ce malam, mu a fahimtar mu, ita wanda ta dawo ita ce ta dawo gidanta ne. Mai gado ya zo, mai tabarma ya naɗe. Ra'ayin wasu kenan.
Wasu suka ce a'a, ai ba a aura mai.